ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake hada mu a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, 23 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1442, kuma 5 ga watan 5 shekara 1421. Allah ta'ala mai kowa mai komi ya hada mu a wannan majalisi mai albarka da muke tafsirin Alkur'ani mai girma. A karatunmu da ya gabata jiya mun kwana ne a aya na 102 cikin Suratin Nisa'i, wato inda muke magana dangane da abin da ya shafi salatul khawf. Mun karanta ayar, mun yi bayani, muna kai ne lokaci yayi, akwai ɗan bayani a taƙaice a gurguje da za mu ƙara ke sannan mu je aya ta gaba. Ba laifi wala a maimaita aya. Wa idza kunta fihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. Mun riga mun karanta wannan ayar jiya kuma mun yi bayanin mafi yawa, sai ɗan kaɗan ne masailin da mu tattauna a kai ba. A cikin abubuwan da malamai suka ambata za a iya fa'idantuwa da shi a wannan aya ɗin, wato yana nuna mana ashe akwai wasu wurare wanda kallon alƙibla yake faɗi, yake zama ba dole ba. Ina fata mun gane. Asali fuskantar alƙibla ɗaya ne daga cikin sharaɗai ko rukunai na sallah. Amma akwai wasu fagage ko akwai wani yanayi da masallaci zai tsinci kanshi, sai ya zama fuskantar alƙibla bai zama wajibi ba a cikin hakkinsa. Na daga cikin irin waɗannan wurare, malamai sun ce wuri ne guda uku ko guda biyu. Na farko, lokacin salatul khawf. Lokacin da ake salatul khawf, ake tsorace, ake sallah cikin damuwa, ana dako, ana jiran abokanan gaba. A nan lokaci kallon alƙibla yana faɗi. Idan ba mu manta ba, a jiya mun magana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi salatul khawf sau 24 a rayuwarsa. Ko kuma mun ji maganar Imam Ahmad ibn Hanbal Ya ce duk hadisan da aka rawaito dangane da salatul khawf wanda annabi ya yi, ya ce babu ko ɗaya wanda bai inganta ba, hadisan duka sun inganta. Ya ce saboda haka bisa kowane ɗaya mutum ya ɗauka ya sallar, sallar ta yi. Muka ƙara da bayani kuma shi salatul khawf ya danganta kuma ga irin tsananin tsoro da razani da yaƙin da ake ciki. Wannan shi zai ba da damar irin kaifiyan da za a yi. Akwai kaifiyan da ba maganar liman, ba maganar mamu, ko ba gaba ne ba? Eh, kawai in ta rikice kowa ya sallar shi. Mun gane? To a irin wannan yanayin ba sharaɗi ne mutum ya kalli alƙibla ba. Wuri na ɗaya kenan. Wuri na biyu da kallon alƙibla baya zama dole akan masallaci shine matafiyin da ke halin tafiya ya nufin ya sallah akan abin hawansa. Shi ma a wannan yanayi kallon alƙibla yana faɗi wato a cikin hakkinsa. Mutum na uku wanda kallon alƙibla yana faɗi a cikin hakkinsa shine al'ajiz an istiqbal alƙibla, wanda ya zan gajiyayye a yanayin da yake ciki ba zai fuskanci alƙibla ba. Wannan yana da surori mabambanta. Na daga cikin surorin kamar misali mutumin da ya tsinci kanshi a gadon asibiti. Kun gane? Mutum baya da lafiya, gashi a gadon asibiti, tsarin gadon ga yanda aka tsara shi. Kun gane ko? Ai ba ɗauke mishi sallah ba, amma kila ba za ka je wa da asibitin Gamba Sawaba ko asibitin Shiga ko sai to mu fa musulmi ne na, saboda haka lokacin sallah kai ta gado ya fuskanci alƙibla ba. Kila mun gane. Kila kuma a yanayin condition ɗin da kake ciki akan gadon ba zai ka fuskanci alƙiblan ba. Kaga za ka yi sallan hakan. Kaga ka zan ajis kenan, ka zan gajiyayyen da ba za ka iya fuskantar alƙibla ba. Haka nan mutumin da ya tsinci kanshi a halin tafiya ɗin cikin halin tsoro, kila lalura ta kama zai sallah akan moto ko zai sallah akan jirgi ko dukkan waɗannan shi ma uzuri ne wanda ba zai zame masa tilas ya kalla alƙibla ba. To sai mutum na huɗu wanda yake shi kuma ijtihadi ne zai yi, idan ya kuskure sallarsa ta yi, shine wanda shi bai san alƙiblan ba ne. Kun gane? Mutumin da ya tsinci kanshi a wani baƙon wuri, yayi ya iya gane ina ne alƙibla yake bai gane ba. Ina fata mun gane. To shi ijtihadi zai yi, inda zaton shi mafi ƙarfi ya rinjaye cewa ina kallon nan ne alƙibla, to nan zai kalla ya sallah. Alabashi da a ce yana a cikin sallan sai wani ya gaishe ce malam ba fa nan ne alƙibla ba, to ya zame masa tilas a wannan lokaci ya juya ya fuskanci alƙibla, kamar yadda hakan ya taɓa faruwa wato a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga mutanen nan da ke sallah a masallacin nan da ya shahara da Masjidul Qiblataini. Ina fata mun gane wannan. Idan kuma ya riga ma ya ƙare sallar, sannan sai ake ankarar da shi, ai ba alƙibla ka kalla ba, ka kalli kudu ne ko ka kalli yamma ko ka kalli arewa. Kun gane? Saboda haka a nan wato malamai sun kaskashi biyu. Akwai wanda suke kallon cewa zai sake sallah, amma ko su sun ce rama sallan mustahabbi ne ba wajibi ba ne ba, wato inda sauran lokaci, amma su suna kallon kawai sallar ta riga ta yi. Ina fata mun fahimci wannan. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Wannan dangane da abin da ya shafi wato fuskantar alƙibla kenan a halin da ake cikin salatul khawf. A sannan matsala na gaba wanda shi ma ba mai magana a kansa ba, wanda malamai sun faɗa, shine wato ashe akwai yanayin da yakan samu mutum ya sallah yana ɗauke da najasa. Shi kuma wannan ga waɗanda suke da fahimtar jini najasa ne ko ga wanda suke da fahimtar cewa jini najasa ne. A ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wato wala junaha alaikum in kana bikum adhan min matsarin aw kuntum marda an tada'u aslihatakum ko wa khudhu khidrakum. Wato Allah ta'ala nan kaga ya ba da dama in za ya sallah ya ce ku ɗauki makamin ku ku yi sallah da shi. Kuma a fagen yaƙi ake, yana iya wannan makamin, wannan takobin an yi sara da shi yana ɗauke da jini. Kun gane ko? To saboda haka kuma an ce kai sallah da shi. Kaga kenan akwai yanayin da in kai sallah da najasa sallah tana iya yi. Mun gane ko? Wannan nace a wajen waɗanda suke kallon cewa jini najasa ne. Wanda kuma suke kallon cewa dama jini ba najasa ba ne in banda damal masfuh ɗin nan, wannan shi ne si kai zo karara a ciki, kaga wannan ba matsala ba ne. Mun fahimci wannan ko? Amma in ba haka ba, Mutum ya sallah yana ɗauke da najasa, sallar sa bata yi ba. Shi yasa malamai suke tattauna mas'alar, wato matar da sai sallah da goyo, wanda goyon nan yana ɗauke da famfas, an tabbatar a cikin famfas ɗin nan yayi kashi ko yayi fitsari. Ina fata mun gane. Ko yana ko abin nan me ake ce mishi, napkin, wanda aka yi mutan da ba mutanen yanzu ba. Ko ba ai ina ga famfas yanzu a madadin napkin ne ko? So idan yaro aka tabbatar da cewa ya yi fitsari ko ya kashi, kun gane ko, mace ta goya shi ta yi sallah, wannan sallar sa ba ta yi ba. Kun gane ko? Wannan magana da nake yana na a cikin Muguni na Ibn Qudama al-Maqdisi, Allah ya masa rahama. Abin nan, to hakan nan wanda ya je asibiti aka ce mishi to ana za a gwada fitsarin shi ko kashin shi, aka ce ka zo mana da bayan gida, ya je ya sa a leda ko ya sa a kwalba, sai ya sa a jihu. Ku gane ko? Wannan hamilin najasa ne, in ya sallah, sallah ba ta yi ba. Kun gane ko? To amma wanda aka sa mashi katata fa, kun gane ko? Wanda aka sa masa katata ba lafiya, saboda haka yana kwanci sai aka sa masa wannan roba din na fitsari, kuma akwai fitsarin a ciki lokacin sallah yayi. Kun gane? To yayi sallah da shi, eh nan shi a babin lalura, saboda kawar da shi akwai matsala ko, wato almushaqqa tajlibu at-taysir. A sanadiyar wajen cirewan akwai mashakka, wajen maida akwai mashakka. An ce akwai wahala ma shi kan shi an sa mutane ba ta Allah, Allah ya raba mu da shi, Allah ya ba mu lafiya. Kun gane ko? To a irin wannan yanayi al-ma'juzu anhu aka ce saqitul wujub, duk abin da ya zan ba za ka iya ba, to wajibcin shi ana sarayar maka. Kun gane ko? Haramcin shi ana ɗauke maka. To a irin wannan matsalar shi ma mutum zai iya sallah da najasa. Ina fata mun gane. Allah ta'ala dai sai karke ce wa khudhu khidrakum, duk halin da ake ciki ku riƙi shirin ku ba, ku rinka sallan fa a faɗake a ankare. Mun gane ko? Saboda mene? Inna Allah adalil kafirina azaban azim muhina. Allah ta'ala yayi tattalin azaba na walakanci ga kafirai masu ƙoƙarin tozarta musulmi. Allah ya kare mu. Wannan shine karken ko karukan bayani dangane da wannan aya da abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah gafarta mana, Allah ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Aya ta gaba. Na'am.
Akan maganar sallah ne, amma ba ma karatun jiya ba ne, karatun shekaran jiya ne.
Na'am. Eh, na'am.
Maganar ƙasar nan.
Na'am.
Lokacin da ƙasar ya kama mutum yana cikin tafiya, kamar sallar azahar da la'asar, sai ya nufin zai yi ta'khirin nan.
Na'am. Na'am.
Yana kan hanya kamar dawowa daga Sokoto haka. To kafin ya dawo gidan sai yana nufin cewa zai haɗa ne, amma zai jawo
Eh, zai ta'khir da
zai haɗa da la'asar. To daga nan yanayin tafiya kuma sai ya rutsa da shi. Ba a samu an tsaya an yi su gida a daidai lokacin ba, akwai sauran lokacin da a iya yin ƙasar ɗin a yi la'asar. To zai yi su a matsayin ƙasar ko kuwa a matsayin?
Ai ne maganar shi jiya. Wato wanda ake bin sa sallah, wanda yake matafiyi sai bai samu ya ƙasar ba, sai ya dawo gida. Da ya dawo gida kuma da sauran lokacin sallar, jamhurin malamai sun ce zai sallar ne a matsayin sallan gida ba sallan ƙasar ba. Ka gane ko? Wasu duk da yake akwai kaɗan da suke kallon in dai daga dawowan shi ne bai riga cire kayan tafiya shi bai riga yana nan cikin wahala da gajiya na tafiya, suna kallon shi a matafiyi har yanzu ya samu ya abin nan. Amma dai mazhabta Imam Malik cewa ba zai, wato sallar ta zama ada'i, saboda haka ba sallan ƙasar zai ba. Sallar kasarin da zai yi shine idan lokacin sallan ta fita bai yi ba har ya bari ya dawo gida, yin hakan ba kyau. Da ba da magana jinkirtawan haka da ya bari har ya dawo gida ba kyau, amma ala farda haka ya faru. Suka ce in kanat safariyatan qadaha safariya ko wa in kanat hadariyatan qadaha hadariya. Saboda haka sallar ta zama qala'i ce ta safaru, ta tafiya, saboda haka zai rama a matsayin kasaru. Mun gane? Allah ya gudunma.
Assalamu alaikum.
Kuma salam.
Malam, game da siffan tsoro wanda ka siffanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabbai, ya yi mai raka'a ɗaɗɗaya kuma ya yi mai raka'a biyu.
Na'am.
To mai raka'a biyu ɗin, idan wasu daga cikin Ɓangaren sahabban sun zo sun yi, ya yi masa raka'a biyu.
Na'am.
To idan ya yi tayya zai sallama ne, su ma za su yi sallama, sannan wa'incan wanda suke tsare da su su ma su zo, ko kuma?
Shi yakan yi huɗu ne.
Na to in yayi biyun zai sallame?
A shi zai tsaya ne, su ne za su sallame su tafi, waɗancan sai zo sai ya dasa. Eh, Allah ya taimake mu. Na mu je.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
To Allah ta'ala ce fa idza qadaytumus salata, idan kun kare sallah. Wace sallar? Fa idza qadaytumus salata, idan kun kare as-salata, ko idan kun kare wannan sallar, wace wannan salatul khawf din ake nufi, ko a'a normal sallan ku da kuka saba na yau da kullum? Kun gane ko? Allah ta'ala ya ce fadhkurullaha qiyaman, ku ambaci Allah a lokacin da kuke a tsaye, wa qu'udan, hakan nan ma idan kuna a zaune, wa ala junubikum, hakan nan idan ma kuna kwance. Fa idza tuma'anantum, idan kun samu natsuwa, yanzu tsoro ya gushi, an samu aminci, ana cikin kwanciyar hankali, faqimu salata, to ku tsaye da sallah irin yanda kuka saba tsaidawa kafin tsoro ya same ku. Inna salata, lallai ita sallah, kanat alal mu'minina, ta kasance ga mummunai, kitaban, wajibabba ce, mawqutan, kuma wanda aka sanya wa lokaci, ta yanda idan ka rigayi lokaci sallar ba ta yi ba, idan ka bari lokacin ta wuce da gangar shi ma sallar bai yi ba. Ina fata mun gane wannan. Wannan shi ma akwai ƙarukan masail a ciki. Na da gaske suka ce fa idza qadaytumus sala, idan kun ƙare sallah, as-sala ko na yi wannan tambayan, na faɗi wannan magana ne a farko saboda fassara guda biyu da malamai suke. Wace sallar ake nufi? Shin ana nufi tunda munasabar ana magana akan salatul khawf ne? Saboda fa idza qadaytum salata, idan kun kare wannan salatul khawf din, to fadhkurullaha, ku ambaci Allah, qiyaman, a lokacin da kuke tsaye, wa qu'udan, idan ma kuna zaune ku ambaci Allah, wa ala junubikum, in ma kwanciya ne ku ambaci Allah. Kun gane ko? Wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa salatul khawf ake wato ake nufi, kamar yanda wato Malam Abubakar bin Jabir al-Jazairi yake cewa yara jamhurul mufassirina, ya ce jamhurin malaman tafsiri suna kallon anna hadha dhikr al-matlub, wannan zikirin da ake buƙata a yi da Allah ta ce fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha, ya ce yakunu ba'da salatul khawf, ana nufin wannan zikirin ana yin shi ne bayan salatul khawf. Kun gane ko? Ka kaulihi ta'ala, kamar fadan Allah ta'ala, idza laqitum fi'atin fasbutu wadhkurullaha kathira. Ko idan kun game da abokanan gaba, ku tabbata, ku ambaci Allah da yawa. Yace domin a cikin ambatan Allah lokacin akwai taqwiyatul lil qulubi, ko akwai ƙara samun abin nan ƙwarin gwiwa a cikin zukatan mutane, za su wato zukatan mutane za su zai samu ƙarfi, ya ƙara alaƙa da wato ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shine nan yake cewa fa innahu ta'ala ya'muru al-mu'minina bi dhikrihi, kamar nan Allah ta'ala yana umartar mu'minai su ambace shi fi kullil ahyani, a kowane lokaci, la siyama fi waqti liqa al-adu, musamman ma a lokacin haɗuwa da abokanan gaba, lima fi zalika min al-quwwati ruhiyya, saboda a cikin haka ana samun ƙwarin gwiwa, ƙarfin zuciya ta rai. Kun gane ko? Saboda haka wasu malamai sai suka tafi akan cewa fadhkurullaha ɗin nan ana nufin in an gama sallar, kila ba ku da daman da za ku tsaya kuna tasbihi ko yanzu galiban idan ka gama sallah na farali, aƙalla malamai suka ce akwai wasu abubuwa kamar guda 9 ko sama da haka ko ƙasa da haka wanda ya kamata ka yi kafin ka bar inda kake in ka gama sallah. Babu kyau da ka gama sallah ka tashi ka tafi, kuskure ne. Kun gane ko? Akwai abu na farko na Aisha ta tabbatar mana idan annabi ya ƙare sallah, Kafin ya canza zama, baya canza zama sai ya ce astaghfirullah sau uku, sannan ya faɗi Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Idan annabi ya gama wannan a matsayinsa na liman, sai ya juya sai ya fuskanto mamu. Ina fata mun gane. Sannan sai ya sauran zikirori. Waɗannan kamar yadda na ambace su ɗinnan siriyali haka ake yin su. Kana sallamewa astaghfirullah. Kun gane hikimar istighfarin nan? Hikimar istighfarin shine kana roƙon abubuwan da suka faru da kai na ba daidai ba a sallan, kana roƙon gafara Allah ya yafe ma. Ina ba da gane. Ai da kai kabbaran harman nan, kun gane ko? Sai ka tuna baka kashe wayanka ba. Ko ba ga tunawa baka kashe wayanka ba, ai laifi ne. Bai kamata sai ka kama sallah sannan zaka tuna ba. Ko ba ga wani ba? Sai kai dan yi waige. Ina ba da mun gane. Sai ka dan yi susa, sai ka dan gyara hula. Ku gane ko? Kaga duk waɗannan abubuwa ne wanda suna rage kwalitin sallah fa. Abin da ya kamata ka samu na lada a sallah, gwargwadon wato shigo da wasu abubuwan da ba sallan ba, gwargwadon yadda suke rage maka maki, suke ɗebe maka lada, gwargwadon yawan su, gwargwadon yadda suke ɗebe maka lada. To da ka ƙare sallah sai ka ce astaghfirullah, bi ma'ana Allah abin da na yi a sallan nan, na gyaran hula, na gyara agogo, na kun gane ko, na kallon kai yanda aka zara Qur'anin nan fa sun yi kyau. Shaidan mugu wallahi ba za ka gane wannan yana da kyau ba wani lokaci sai kai kabbara har ba. Mai yasa aka ce duk abin da ya shagaltar da kai a masallaci ka a kawo da shi? Ai wannan na daga cikin hikimar. Idan za ku tuna da nan akwai zane-zane da aka yi na ayatul kursi da sauransu, ko ba gani? Ai amdan aka share. Wallahi ba za ka gane an tsara rubutun ba sai ka yi kabbaran harama. Kai, amma wannan wani artist ne ya wannan zanen shi kuwa, kuma ka ga ba kyau. Ina fata mun gane wannan. Allah ya taimake mu. Saboda haka shine hikimar da yasa sai kai istighfari. To sannan sai Allahumma anta salam wa minka salam, yanzu kana neman aminci daga Allah. Zikiri na biyu kenan. To daga nan sai kana da damar kowanne ka iya gabatarwa tsakanin tasbihinka. Astaghfirullah 33, ai abin nan subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, cikon na 100. Annabi ya ce wanda ya kare sallah ya karanta wannan, wato za a kankare masa zunubansa ko da sun kai adadin kumfan teku. Ko ba ga idan baka da lokaci, akwai ƙarancin lokaci, akwai hidindimu, shikenan akwai ruwayar goma goma ai ko sai kai goma goma 30. Bayan wannan ga su la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu lahu an-ni'matu wa lahu al-fadl wa lahu as-sana'u al-hasan, allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima manata wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Haka ne sauransu. Qul huwa ɗaya, falaki ɗaya, nasi ɗaya, ko a sallan asaba da sallan la'asar ko magariba uku uku, ayatul kursi ɗaya. Waɗannan su ne azkar ɗin da ake bayan sallan bayan sallah. To yanzu ana cikin yaƙi, ina kaga wannan yanayin? Ba wannan yanayin. To sai Allah ta'ala ce fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ina ba da mun bayyana. Wasu malamai suka ce as-sala ɗin da ake nufi an dawo da kai ne akan sallar da ka saba kafin salatul khawf. Ina ba da mun gani. Da wannan sai suka tafi akan cewa kenan kana da damar ƙara ke zikirinka na ba da salati wa anta qa'im, ba sharaɗi ne sai kana zaune ba. Ta yi an gama sallah, wala lura ya fita da kai, to kana tafe kana ƙara ke sauran zikirorinka. Da ba da mun gani. An gama sallan akwai lalura na gajiya ko zazzaɓi, ko gane ko ka koma ka jingina, kana daman ka ƙara ke zikirorinka.
Kai ma ta kai ma ka rafke, ka kwanta kana abin nan, kana ƙara ke sauran zikirorinka. Ina fata mun gani. Sannan matsala na gaba dangane da wannan ayar, daidai wannan gaba suka ce wannan kuma yana nuni akan cewa ashe bayan ƙare sallan farali zikiri ake, ba addu'a ba. Kun gane ko? Allah ta ce fada Allah fadhkurullah ne kiyamul rukun, ba addu'a ki da addu'a ke sai ce fada Allah. Kun gane ko? Kun gane ko? Sai ce fada Allah. Kun gane ko? To tunda da bai ce fada Allah ba, ashe yana nufin zikiri ne. Ko kuma dama addu'a nau'i biyu ne kai. Akwai du'aul mas'ala, akwai du'aul ibada, ko ba gani ba? Menene du'aul mas'ala? Allah ka ba da kaza, Allah ka kaza. Menene du'aul ibada? Shine me? Shine azkar. Suka ce shine ake yi a bayan sallan farali. Du'aul mas'ala suka ce ana yin sa ne a bayan sallah na nafila. Ga wani akhta da yake bijirowa, zaka ga wani lokaci mutum ya gama shafa'i da wutiri kuma ya ɗauko calbi, wai zai sake tasbihi 33 uku da ko ba ku lura ba? An gama sallan tarawih, a ai shi wannan tasbahan da ake yi a bayan sallan farali ake yi. Duk waɗancan zikirori da muka ambata a bayan sallan farali ake. Sallan nafila idan ka gama, yanzu ana fatan kai tawassuli da wannan sallan nafilan ne ka roki Allah ya biya maka bukatunka. Ina fatan mun gani. Duk da yake mas'ala ce mai faɗi tsakanin malamai, shin idan na gama sallan farali ya halasta in roki Allah buƙata ta Allah ya biya mani, ko kuwa in shagaltu da zikiri? Fa idza faragta fansab, idan ka gama sallah fansab ka kafu, wa ila rabbika fargab, ko zuwa ga Ubangijinka ne zaka yi kwaɗayi. Ai shine abin da kake da kai, kake ta zikiri, kake ta zikiri. Wanda Allah ta'ala ya azurta shi da yin zikiri, bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wallazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ina ba don gani. Wasu daga cikin malamai, mafi yawancin malaman sunna musamman, mafi yawancin malaman sunna musamman wanda suke bin mazhab na Hanabila, sun tafi akan cewa ba a yin du'a'ul ibada, du'a'ul mas'ala bayan sallan farali. A inda ake du'a'ul mas'ala a sallan farali shine a lokacin da ake cikin tahiya da a lokacin da ake cikin sujuda. Annabi ya ce ku saurara, an hana ni wato in karanta alqur'ani wa ana raki'an aw sajid. An hana ni in karatun qur'ani ina a cikin ruku'u ko ina a cikin sujuda. Yace fa amar ruku'a, ya ce fa mene, fa azimu fihi rabb. A cikin ruku'u ku girmama Ubangiji, shi yasa suka ji kana subhana rabbil azim ko subhana rabbil azim bihamdi. Yace amma sujuda fajtahidu fi du'a, a cikin sujuda kuma ku zage dantse ku ta addu'a. Ina ba da ban gani. Saboda haka a sujada ne ake roƙon Allah a sallan farali, ko kuma a tahiya, musamman tahiya na ƙarke bayan duk ka gama a tahiyatu ɗinka, ka yi salatin manzan Allah naka. Ina ba da mun gani. To da ƙarke kafin kai sallama kana yin addu'a. Ina fata mun gani. Na'am, shi yasa aka ce ka rinka nafila ai. Ku gane, limamin ka yana da sauri, haka nan zaka yi haƙuri ka bar shi, in ka bi shi. Innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Ba daidai ne liman ya dago daga ruku'u ko ya sallama sallah kai ka ce baka gama naka zikiran ba. Ina ba da mun gani. Ba daidai ba ne. Haka nan zaka hakura ka sallame, amma kai kuma liman ka rinka lura da maslahan mamunka. In an bugi jaki a bugi taiki, ko ba haka ba ne? Liman wajibinsa ne ya rinka lura da maslahan mamunsa. Ku kuma mamu ku rinka lura da yanayin limamin ku. Idan limamin ku dan ƙwaya ƙwaya ne, to kuma dole ku rinka adjusting tasbihin ku, to sauran zikirorin ku, ko ba haka ba ne? Idan limamin ku mutabazzai mai jinkiri ne, ba laifi don ku yi jinkiri. Kuma ku rinka laƙantar da wani lokaci limamin mu yake kabbara, yana kabbara tare da aiki ne, ko ko aikin sana riga kabbaransa, ko ko sai bayan yayi kabbaran sannan yake aikin. Wannan shine zai baku daman ya ya kamata ku bi shi. Ina fata mun gane wannan. Allah ta'ala ya taimake mu.
To mu dawo a taƙaice wancan mas'ala na cewa ana yin addu'a bayan ƙare sallah ko ba a yi. Gaskiya akwai rubuce da rubuce da yawa wanda malamai suka yi akan hukumar du'a ba da salatul farida, wato hukuncin addu'a bayan sallan farali. Na gaya mana cewa da yawa daga cikin malaman sunna suna kallon ba a yin du'a'ul mas'ala bayan sallan farali. Na ba da mun gani a sa'ilin da wasu kuma suna kallo ana yi, saboda ka fil amr sa'a ya danganta dai ga yanda ka kalli dalilan duka da wanda ka fa natsuwa da shi sai ka yi aiki da shi, ba a zargin ka. Dukkaninsu malaman sunna ne suke wannan sabana akai. Ina fata mun gane. Ina da littafi wanda ina da littafai akan wannan matsala din wanda malamai sun rubutu akan shi mustaqil kan wannan matsala din kawai. Mun gane. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ta'ala yake cewa fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Sai Allah ta'ala ce fa idza tuma'anantum. To yanzu idan kun samu natsuwa kuma, yanzu babu yaki, yanzu babu sauran tsoro, faqimus salata, ku tsaye da sallah bisa kaifiya da hai'an da kuka saba yi kafin tsoro ya shige. Inna salata, lallai ita sallah, kanat, ta kasance, alal mu'minina, ga mummunai, kitaban, bi ma'ana wajibabba ce, mawqutan, ma'abociyar lokaci. Da wannan sai malamai suka ce kenan wannan yana nuna mana da Allah ta'ala ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Bayan wannan ya bayani, ta yi bayani akan wajabcin sallah, to kuma yana nuni akan haramcin yin sallah kafin shigar lokaci da haramcin barin sallah ya wuce ko lokacin sallah ta wuce, da kuma nuna mana cewa ashe sallar tana da lokaci. Ina ba da mun gane wannan. Dangane da lokacin sallah kuwa, bayan da Allah ta'ala farzanta mana sallah ta hanyar gayyatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya je ya karɓo sallah min inda rabbil izzati wal jalali. Da ya karɓo sallan ya da Allah ta'ala ya turo mala'ika Jibril ya biyo manzo Allah ya nuna masa lokaci. Ko ba gani? A zuwan farko ya zo masa a farkon kowane lokacin sallah, a zuwa na biyu ya zo masa a ƙarshen kowane lokacin sallah. Sannan da za su rabu sai ce tsakanin jiya da yau, tsakanin lokacin da muka yi jiya, lokacin da muka yi, dukkanin shi lokaci ne. Ina fata mun gane. Wanda yasa sai malamai suka raba lokutan sallah akan al-mukhtar, akwai mukhtar, akwai daruri. Kun gane ko? Darurin ma suka kasa shi biyu, akwai wato mukhtarin ma suka kasa shi biyu, akwai wato farkon mukhtari da ƙarshen mukhtari. Mala'ika Jibrilu a zuwan farko da yawa manzan Allah sai sama sai ya zo masa bayan rana ta yi zawali. Mun sani cewa idan rana ta bullo daga sama da safe, lokaci na ƙara ja, rana na takewa, ranan tana ƙara matsawa, ko ba gani ba? Har sai an kai lokacin da za ka ga inuwanka ya can, ko ba gani ba, ya cilla. Bayan ya tsawon shi kuma daga baya sai ka ga inuwar kuma yana dawowa, yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa. To har sai a waye gari da za ka zo ka tsaya sai ka ga baka da inuwa, wato inuwan naka na ƙarƙashin ƙafanka ka take shi. To wannan shi ake ce waƙatul istiwa'i kenan, lokacin da rana ke tsakiyar sama kenan. Wanda lokacin da rana ke tsakiyar sama kuma an hana ka kai sallah, la fardan wala nafilan. To idan rana ta je tsakiyar saman nan takan yi jinkiri, ba za ta jirga ba, minti 5, minti 10, minti 15, gwargwadon yanayin weather ɗin a lokacin. Na ba da magana tana ɗan fara jirgawa, to an shiga wakacin zawal kenan, bai ma'ana lokacin azahar yayi kenan. Tana ɗan fara jirgawa, to shi ma in da ka da kyau za ka ga inuwanka ya ɗan fara fitowa. Wannan inuwar da ya fito shi ake ce ma zillin zawal, wato inuwar da ya fito bayan zawali. To daga wannan lokaci lokacin azahar yayi. A irin wannan lokacin malaka Jibril ya zo manzo Allah a ranar farko. Da ya tashi zuwa masa lokacin la'asar, sai ya zo masa a daidai lokacin da inuwar yana Daidai wato da tsawon abin. Kamar misali, da ya zo masa lokacin sallar asar, sai ya zo masa a lokacin da inuwarsa ya daidai da tsawonsa. Yanzu idan ka sa rula ko ka sa sanda, sai ka kafa shi haka, sai ka auna, sai ka ga wannan sanda, wannan inuwar da ka auna shi, sai ka ja layi ƙwarkake, da za ka kwantar da sandan, sai ka ga inuwar ya yi daidai da sandan. Ina ba da mun gani. Duk da yake za ka ɗan rage zillin zawal ɗinka na ɗazu. Ina fata mun gane. To yanzu ka ga lokacin la'asar ya kenan, farkon bautar la'asar kenan. Da magariba ya zo masa lokacin rana na faɗawa. Da isha ya zo masa lokacin ragowan hasken ranar nan da ke sama yana ɓacewa, sai malaka Jibril ya zo masa. Da asuba alfijir na ketowa, sai malaka Jibril ya zo masa. Ranan farko kenan. A rana na biyu da ya tashi zuwa masa lokacin la'asar, lokacin azhar, sai da ya bari inuwan nan ya ja, ya zo daidai lokacin da inuwar ya daidai da abin. La'asar sai ya ja ta can lokacin da rana ta fara fatsa-fatsa, ta ninka abin ninki biyu, inuwar ninki biyu, inuwar yanke ninki biyu. Magariba ya zo masa lokacin ba da faɗuwar ranar ba, ya ɗan ba da lokaci haka, amma dai sauran shafaƙin na nan. Isha sai ya bari sai can da dare ya ɗan challa, subahi ya ɗan ja shi ma lokacin da sauran duhu, haske-haske ya fara fitowa. Da za su rabu sai ya ce mishi, tsakanin yanda na zo jiya da yanda na zo maka yau dukansu lokutan ne. To a irin wannan lokaci ake so ka tsaye da sallah. Fa idza taba'antum faqimu salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Da wannan yasa sai malamai suka ce idan kai sallah kafin lokaci, sallar ka bata yi ba. Ina ba gani. Suka ce kuma koda a ce kai lokacin sallan ya zo ya riske ka, misali kai abin da akan ce riga malam masallaci, rana fa ta da faɗa ba sai ka fara kabbara, sai ka fita da iƙama, ka yi kabbaran har ma baka ida karanta Fatiha ba sai rana ta faɗa. Ina ba da magani. Yanzu dai a wani lokaci ka fara sallah? Sallah magariba kafin rana ta faɗa, ka fara sallah ba kan lokaci ba, duk da yake lokacin ya zo ya riske ka kana cikin sallah, to ba ka da sallah. Ina fata mun gane. Saboda ai kabbaran harma shine mabudin sallah, to ka buɗe sallah lokacin ta bai ba, saboda haka baka da sallah. Haka nan misali sauran sallolin duka ka tabbatar sai da lokacin yayi sannan kai. Wannan kenan. Sai mas'ala na biyu, wanda shi kuma ya bari lokacin sallan ya fita, shi ma wasu daga cikin malamai suka ce bayya da sallah, ko da ya rama sallar ba ta yi ba. Mai dalilin? Suka ce ai kamar yanda idan rana ta fada ba za ka iya dawo da ranar nan ba, kamar yanda duk wani minti ɗaya idan ya tafi ba za ka iya dawo da shi ba, to hakan nan lokacin sallah in ka bari ta wuce ka je za ka yi sallan, sallar ka ba ta yi ba. Suka ƙara ce ba ku gama dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wato a Ahzab ko da rikici ya rikici, damuwa ya damuwa, razani ya razani, tsoro ya tsoro, rana ta fada bai sallar la'asar ba, me ya faru? Ai dawo mashi da rana akai. Ko ba garo? Annabi ya ce kai Allah ya tsine wa arna, shagaluna an salatu wusta. Allah ya tsine makafirai, ce sun shagaltar da mu ba mu sallar la'asar ba, gashi rana ta fada. Da yake annabi ɗan gata ne, sai aka ce ranar ta dawo. Wani abin sai wanda ya isa ko sallallahu alaihi wasallam. Da ranar ta dawo annabi ya sallan sannan ta fada. Ya kace kaga da lokacin da in lokaci ya fada ya wuce kai sallah, sallan ka tayi, to da zai alqala'in ne haka kawai. Kuma maganan nan tana da ƙarfi ƙwarai da gaske.
Kace saboda haka wanda duk ya bari lokacin sallah ya wuce bai sallah ba, sai dai ya ta istighfari. In Allah ta'ala ya ga dama ya yafe masa, in bai ga dama ba. Amma wancanan kan ya ce an ci istighfari sai ga kamar ya ci banza. A ba cin banza bane, laifi ne kai babba, wato kana cikin fa ƴan wallahi al'amari. Na ba don gani Abdullah bin Ubay bin Salul da ya jagoranci hadisul ifk da aka zana kowa shi aka ƙi zane shi, ya ci banza ne? Ai za a haɗu ne a lahira ko? Wallazi tawalla kibarhu minhum lahu azabun alim. Amma sai malamai suka yi istisna'i, suka yi togaciya, amma akwai wasu mutane wanda su suna da ƙala'i a cikin haƙƙinsu. Misali, wanda ya manta, shi ya manta ne, ka san lokaci akwai rikicin duniya da wasu abu da za zo maka, ko ba gani gaba ɗaya har ga Allah an mantar da kai lokacin ne, ko an mantar da kai sallan ne, sai daga baya sai ka tara ab ban fa yi sallah ba. Kamar yadda Malam Usman ya faɗa, wani lokaci shine ka taso a matsayinka na matafiyi sai ka yi lissafi, ai zan iso Zaria rana bata fada, zan iso Zaria ma lokacin la'asar ne, to bari kawai in bari da na zo, da mun zo Huntuwa misali, tunda daga Sokoto ne za mu zo Huntuwa kila ƙarfe 4 ne, to yana ga kawai sai mu tsaya a Huntuwa mu sallah azhar ɗinmu mu abin nan. Aka zo Huntuwa dai aka kamanta dai a taƙaice har ka dawo gida sai ka sha'afa kwata-kwata. To kaga manzala ce an ɗauke wa al'ummansa abin da suka manta a kai. Wanda ya taɓa faruwa da mu, za mu dawo daga Saudiya aikin hajji, sai zamana an gama abin nan mun shiga jirgi ƙarfe 6 na yamma, rana bata faɗa ba. Amma da muka yi lissafi sai muka ga za mu iya sauka a nan Kaduna kila ƙarfe 10 ko 11, kaga muna da sauran lokaci. Sai muka yi ittifaki to da mun sauka a Mando sai mu haɗa magariba da isha. Wala dukkanin mu ba wanda ya tuna sai da muka haɗu wajen karɓo kaya bayan kwana 2. Wannan yake ce, ah, aka na makallahu wai tsaya mun koyi sallah shekaran jiya. Sun ce, ah, kai ai ko fa ba mai ba kuma dukan mu. To ba za ka ko da muka zo ka kowa na Allah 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 ya zo gida kawai abin shi. To wanda irin wannan mantuwa ne ya kama shi, to shi bai da tafrit a lokacin da ya tuna lokacin sallarsa kenan. Haka nan anna'im, wanda bacci ya kwashe shi, shi ma lokacin da ya farka lokacin sallan shi kenan. Ina ba da magana. Amma ɗan ƙwallo ko safota yana kallon ƙwallo ko dai yana wani hidiman shi wanda yake ganin kila ya fi mai sallan, wani mu ce haka. Saboda haka har lokacin sallah ya zube yi ba, to shi ba a maganin shi, shi ya raina Allah ne kawai. Saboda haka shi yasa musamman cikin masu wannan ra'ayi akwai al-Imam Abu Hanifa, yana kallon cewa in dai ka bar lokacin sallah ya wuce to shi kenan kawai, ka dai je kai ta tuba in Allah ya so ya gafarta ma, amma kullum ka rinka tuna fa akwai sallan fa da ake banka bashi. Saboda haka mas'alar ba sauƙi gare shi. Sallan nan fa shine ibada mafi tsada, mafi daraja ko da Allah ta'ala shimfiɗa mana bayan kalmar shahada. Shi yasa Sayyidina Umar dan Khattab Allah ta'ala shi kara mishi yadda, ku lura yana cikin jini bayan Abu Lu'lu'atul Majusi ya soke shi, da ya farfado ba, da yake su sun san muhimmancin sallah sahabban, abu na farko da suke gaya masa, as-salatu ya amiral mu'minin, sarkin mummunai ba kai sallah ba. Yace amma la khaira fil islam liman taraka salah, ce ba sauran alheri a musulunci ga wanda bai sallah ba. In yayin yunkura zai ta sai ya suma. Kun gane? To amma ya muke dan ƙaramin uzuri wanda bai taka kara ya karya ba, Sai mu ƙi zuwa masallaci kuma mu ƙi sallan kwata-kwata. Manzan Allah haka aka tallabo shi, bai ma iya takawa, aka zo da shi masallaci, ko ba ga wani ba? An sai da ya rafke ne gaba ɗaya ba zai iya ba, sannan ya zauna a gida. Amma kai ɗan ƙaramin mura, ɗan ƙaramin ciwon kai, ɗan ƙaramin kaza, wani lokaci da gangar saura minti 30 lokacin sallah sai mace ya ce ya sha maganin mura. Jiya muke maganan cewa tafiya idan annabi zai ya fahimci lokacin sallah ya kusa, bai tafiyan sai ya bari yi sallah. Saboda haka abin yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Kuma ko kana ciwo, in dai ka ce wash, ai kana da sauran sauƙi. Ai in ciwo ya ciwo, mutum yakan wato yakan kawai dai kun dai sani dai. Amma in dai mutum ya ce wash, ai da sauran rahama. Ai ya san, har ya san ga inda yake mishi, har ma zai ko ba ɗauke mishi sallah ba. Ya danganta ne ga yanda za ka yi sallah. Annabi ya karanta da Imrana salli qa'iman, ko illam tasdi fa qa'idan, illam tasdi fa ala jambi. Shi yasa na daga cikin hakkin mara lafiya wajen masu kula da shi, kulan masa da ibada. Shi yasa ake son mai jinya ya zan yana da ilimi bayan sauran abubuwan da ake so da shi. To idan ba haka, mun taɓa zuwa irin ziyarar nan da mukan je asibiti da sallah, sai na yi magana makamancin irin wannan, wani sai ya tambaya ta, to malam, da wanne zai ji? Ba ya da lafiya kuma ka ce wai to kuma iyakan ganewar shi kenan, tunda bai da lafiya a bari sai ya warke. Sai to kaddara sai ya mutu, zai je da bashin Allah kenan. Mun gane? Walaka abin yana da girma. Allah ta'ala taimake mu. Naktafi bi hadha, wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam.
Wannan karatun da aka yi kusan shi aka yi kamar sati ɗaya da ya wuce baya. Zan ƙara tambaya.
Na'am.
Kuma alhamdulillah sai ga abin yanzu. Kamar matsalolin da ke faruwa yanzu, taron irin security council ko taron sarakuna da ake yi. Kaga su ne jagororin shugabanni. Za ka samu in ta ritsa da kai ko kuma kana yin abun, sai da lokacin sallar azahar yayi, la'asar yayi, amma ba a yi sallah ba. Sa'ilin nan an tashi kuma sai da kawai kowa na ya watsewa. To wannan matsalar ya faru kamar kawai kama azumin nan ana maganar matsalar shi ma ga da wani mutum, sai ya ce mishi gaskiya ni ina kallon ma yana ɗaya cikin abin da Allah ya ba shugabanninmu bakin zaren na warware irin matsalolin ba, saboda haƙƙin shi ba za a zuwa zaman security council har ƙarfe 5 ko ba a yi sallah ba, kuma a tashi sai a watsi. To sai kawo mun hujja guda biyu. Hujja ta farko sai ce ai ana yin taro da sarkin musulmi, shi ma ana irin haka, kuma ba zai ce a yi sallan ba, kuma haka za a tashi a watsi. Sai hujjar ta biyu ya buga misali da Zaria, ya ce ana security meeting na Zaria, manyan malamanmu da muke da su wanda members ne a security committee, wanda ba sai na faɗa ba ka san su, sun ba da fatawa cewa in dai za a zauna a tattauna matsalar al'umma ko addini, to ana iya barin sallah a haɗa taron baki sai bayan an gama a tashi a yi sallah. Wanda wannan kusan fatawar nasu ita ta tashi tun daga ƙasa ta tafi har sama. Yau manyan suke kallon cewa wannan abun ba matsala ba laifi ba ne, wanda har ya zama musu jiki, wanda ko da an tashi, mun tambayar da musu, ko da an tashi ai musulmin ba su warewa su yi sallah kafin su watsi. Su kaga malam irin wannan akwai matsala a ciki ba ƙarami ba, wanda ni ba kai da wannan dogara nake ce musu gaskiya akwai haɗari.
Wato abin da ke akwai tabbas, idan ana cikin amrun jami, al'amari haka mai mahimmanci wanda ya shafi al'umma, wani lokaci ma har addini, ya halasta a jinkirta sallah har a hada. Amma ba sharaɗi kar wanda ya zan ada, ya zan ko da yaushe haka ake yi. Sannan na biyu, ya zan akwai tsarin da awam, kun gane ko, Idan ya zama na amawa za su fahimci haka, har ya zan wato tagomashin addinin, kun gane ko, ya zan ya samu ƙasƙanci a wajen musamman wanda ba musulmi ba, ko ami wato jahilin da bai da ilimin da zai rinka rakwa-rakwa da sallah, ba zai haifar da irin waɗannan, to baya halarsa a bi wancan. Kila ka fahimce ni. Kun ga Sayyidina Usmanu, ai wani abu ya faru zamaninsa ko? Shine mas'alar ƙasuru. Shin a Muzdalifa za a haɗa sallah ko ba za a haɗa ba? Za a yi ƙasar ko ba za a yi ba? Kun gane ko? Ɗan Masa'udu yana kallon za a yi, shi kuma yana kallon ba za a yi ba. Ko dai ya dai na manta ainihin hakikanin masala, amma dai abin da nake so in kawo mu shine Sayyidina Usmanu ya ƙi yadda ya haɗa sallah. Menene dalili? Yace saboda akwai baƙi daga ƙauye, akwai wanda ba sa da ilimi, idan muka haɗa sallah sai su ɗauka haka ake yi a ko'ina. Ina ba da magana. To kaga kenan har idan kamar yanda shi ya kawo wannan a matsayin hujja, ba kuma shi ke da irin wannan tunanin ba shi kadai. Ina ba da mun gane. To kaga abin da ya fi kamata to shine a ba sallan nan muhimmanci, a yi shi akan lokacin shi. Sannan abu na biyu shine matsala na biyu shine wanda ka ambata, kuma an gama sallan kowa sai ya watse tafi abin shi, wanda daga wannan wani ma manta da sallan kenan. Sannan matsala na uku, yakan haska wa su arna wato mu ba mu riƙe addinin da muhimmanci yanda ya kamata ba. Ina fata mun gane. Inda mun ɗauki addinin da masu yanda ya kamata, so za mu rinka ba sallah muhimmanci, ko ba haka ba ne ba? Wannan shi yasa kake ganin wato kwarjinin addinin yana raguwa a idanunsu. Kuma da yawa galiban inda ake taraka irin waɗannan, ai su ne ba a san a kwama mama, ko ba haka ba ne ba? Eh, su ne ba a san a kwama mama, tunda a ishu ne na ƙasa, akwai musulmi da wanda ba musulmi ba, to ya kamata a rinka kula da haƙƙin wanda ba musulmi ba. A daidai lokacin da za ku sa taron ran Lahadi sai a ce akwai coci, ko ba haka ba ne ba? Allah ya kyauta, Allah ya shaita da mu. Na'am.
Malam, yanzu misali ni ne zan yi tafiya, ina kan tafiya ne, to kuma zan yi ƙasar, ina so in yi azahar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu, sai na je masallaci, to su kuma dama raka'a huɗu za su yi.
Na'am.
Ya halatta idan suka yi raka'a biyu in sallame in tashi in bi su raka'a biyu matsayin na yi la'asar?
Jiya na ga kamar na ganka ai, ko ba haka ba ne ba?
Eh, jiya.
Ai ma an sa wannan. Wato idan har mai ƙasar ya bi mai cika sallah, to cika sallah zai. Kila ka gane. A tabbas akwai wanda naje suna ba da irin wannan fatawar. Shine wai ka bi misali a zahar ne, ka zo ka same su, kai kuma kai matafiyi ne. Da aka yi azahar da ka biyo su ana raka'a biyu da ana tahiya, su sun miƙe, sai kai ka sallame, sai ka sallame, sai ka yi sauri, sai ka tashi ka sake wata kabbaran harma na la'asar, ko shi ne magana kake ko? Sai kai wani kabbaran harman sai ka sake bin su kai la'asar, kaga duka a jami'i. Wannan bai zo a sunnar annabi ba. To na karki.
Tambaya na akan sallar wato tsayuwar Ramadan ɗin da muke ciki na goman nan.
Na'am.
To shin malam, tsakanin tarawihi da tahajjud shin duk ɗaya ne ko da bambanci, mutum zai iya haɗawa duka ne?
A dukkaninsu ana ce masu ƙiyamu Ramadan. Yana magana yanzu muna goman karke, ana tarawihi ga ana kuma tahajjudi, dukkaninsu ɗaya ne koko da bambanci? Na ce dukkan waɗannan salloli ana kiransu da suna ƙiyamun laili, ana ce masu ƙiyamun Ramadan ko da sauransu. Abin da ya fi daidai, sallar tarawih, sallar tahajjudi ya fi lada. Kun gane ko? Kamar yadda hadisin Umar dan Khattab ya tabbatar da wannan. Musamman ga wanda yake da yaƙinin cewa in ya kwanta zai tashi. Wanda ya san cewa in ya kwanta bacci sai yanda ta yi.
To shi ya sallah a farkon dare shine yafi masa. Shine abinda wato Annabi sallallahu alaihi ya ba da wasici ga wato abin nan yake cewa ausani khalili ko abin nan Abu Huraira manzala ya mashi wannan wasicin, sannan Abu Zar al-Ghifari shi manzala ya mashi wannan wasicin, Allah anama illa ala witr, kar in wuce, kar in bacci sai na yi witr. Kila ka gane. Saboda haka abin da yin tahajjudi ya fi lada sama da tarawihi. To amma matsala na biyu, na iya hada tahajjudi da tarawihi? Shi ma wannan matsala ne wanda malamai sun ta saɓani a kai, tsakanin waɗanda suke kallon hadisin na Aisha, Allah ta'ala shi ƙara mata yadda, cewa Annabi bai ƙarawa akan raka'a 11 lafiyar Ramadana lafiyar gairihi, da kuma hadisin salatin laili masana masana, ko ba ga ba? To ala kulli halin, babu ko shakka mutum ya taƙaita akan abin da Annabi ya shine ya fi lada, shi ya fi daidai. Kila ka gane. Ni abin da nake cewa, ai a cikin wannan watan ba sallah ne kadai ibadan da aka shar'anta mana ba, kuma ya kamata dama ai mu baza koman mu ne ibadun mu yesu da yawa. Kila mun gane. Ne nakan ba da fatawar in mutum ya yi tarawihi, to in ya tashi da daddaren ya karatun Qur'ani mana. Kila ka gane. Ko ya wani nau'in ibadan na daban, ba lalle ne aka ce sai sallah ba. Ina ba da mun gane. Amma duk da haka in mutum yana da fahimtar cewa za a iya haɗa kamar da tabbas akwai wasu magabatan da suke da irin wannan fahimtar, shikenan, fa lillahi alhamdu. Na ce na ƙarke ne. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. An ce a tunar da gudunmuwa na marayu kamar yadda muka ishara satin da ya wuce. Da fatan yan uwa a taimaka kamar da yadda aka saba taimakawa. A lokaci ya ƙure, gobe za mu rage lokaci insha Allah mai bayani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.